Sashi na 33 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara 1999 ya shafi 'yancin rayuwa. Ya tanadi cewa kowane mutum na da 'yancin rayuwa, kuma babu wanda za a tauye wa wannan haƙƙin da gangan. Sai dai a zartar da hukuncin da kotu ta yanke kan laifin da aka same shi da shi a Najeriya. Sashen ya kuma zayyana yanayin da za a iya ɗaukar ran mutum bisa doka, gami da a cikin ayyukan da suka dace don kare kai ko wasu daga tashin hankali, domin aiwatar da kamawa ta halal ko kuma hana guduwar wanda aka tsare bisa doka. A cikin yanayin da doka ta ba da izini dangane da kare dukiya ko tilasta doka. Wannan sashe dai na daga cikin muhimman abubuwan da kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada, wanda ke nuni da yadda Najeriya ke ƙoƙarin kare haƙƙin mutane.